To, assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Ina wa kowa fatan alkhairi. Barkanmu da wannan yanayi, wannan lokaci. Jama'a, ya ibada? Da fatan ibada na tafiya. Azumi dai tun muna sauran wata ɗaya, tun muna irga azumi yau sauran wata ɗaya ya zo, an zo bayan muna wata ɗaya, muka zo muna sati 2, muka zo muna sati ɗaya, muka zo muna kwana ɗaya. To yanzu gashi har mun kai yau ma idan mun kai azumi 26. Wani a cikinmu kafin azumin ya rasu, wani cikin azumin ya rasu. Mu ma karan kanmu ba mu san da cewa a'a ko za mu kai ƙarshen azumin ko kuma ba za mu kai ba. To abin da nake so da ku shine, duk yanda ka tsinta kanka na ni'ima ka gode wa Allah. Duk da ka tsinta kanka na ni'ima ka gode wa Allah, saboda ka ga farko tun daga a ce yau ka waye gari ka ga farkon azumi kuma ka ga ƙarshen shi, abin gode wa Allah ne. Saboda wani wanda yake kabari ma yanzu za a inda za a iya tambayan wanda yake kabari, zai ce dama shi a dawo da shi duniya mana, a ce ya azumi ko da na kwana ɗaya ne ko na awa ɗaya ne, ba zai samu wannan daman ba. To mu gode wa Allah. Kuma kar mu manta da yawan addu'a, istighfari shine domin gafara muke nema ga Allah. Allah taimake mu ya ba mu sa'a. Kuma abin da nake so in ƙara gaya mana shine DEX trading yanzu tana printing, ana samun kuɗi a DEX trading, ta gyaru. DEX trading ko ta ina kuɗi ne, ana ta ganin ci gaba haske. Maganan gaskiya abokina, kar ka dogara da neman signal. Bari ku ji wani abu ma a crypto, ba na son bidiyon ya yi tsayi. Complete crypto, idan kana so ka ci gaba da ita, kar ka believe in the signal, believe in yourself and God. Ko za ka ta loss ne kana beginner, eh, ka yi lokacin da kake learning, kana koya ne. Daga ran da aka ce ma you are a profitable trader, duk wani loss ɗinka na CCS, za ka yi CCS kana loss. To ran da aka ce you are now become you come a profitable trader, ka zama profitable trader, to ina tabbatar maka da wallahi akwai trade ɗin da zaka iya shiga ya ma recovering har da profit na loss ɗin CCS ɗin da kai kana loss, zai kawo ma a cikin kwana ɗaya har da profit. Dole ne kun san da cewa ba wani abu da ake samu da sauƙi a rayuwar nan. To idan kuma ka ce ka believing da signal, to kai ka san yadda wancan ɗin yake nemo signal. To kai ya kamata a ce ka kanka tunanin da cewa to ni ma ɗin ya kamata ko da zan shiga trading da loss, ya zamanto ni da kaina in je in nema token. Idan na je na nema token ɗin nan, ko da loss na fita, in je in zauna in gane me matsala na na fita a loss, me ban duba ba a trading ɗina, me na yi ya bani loss, menene janyo min loss ɗin nan, menene janyo min asaran nan. Amma na kawo ma signal yau na baka, ka fita da 20x, baka sanya aka yi na nemo ba. In aka ce gobe na da sifa, waye zai baka signal? Shikenan ka daina harkan kenan, ka daina business ɗin kenan, saboda me baka baya nan. Kar ka yadda da wannan. Shawara na biyu kenan. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a a cikin wannan albarkacin wannan azumin watan Ramadana. Allah ka ji kanmu, ka kai haske kabarin mu. Allah ya sa idan mun tashi rasuwa mu mutu muna musulmai. Allah ya sa mu cika da kalman shahada ga baki ɗaya. Ya Ubangiji Allah, ka biya wa kowa bukatun shi na duniya da lahira albarkacin wannan watan Ramadana. Allah, akwai wanda ba su da lafiya, suna asibiti, suna neman taimakon ka, ya Ubangiji Allah, ka ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiya, ya Ubangiji ya Allah, muna iya magana, muna iya gani, muna iya komai. Ya Ubangiji Allah, ka ƙara mana lafiya, ya Ubangiji Allah. Dukan mu Allah ka hore mana, ka ba mu kuɗi mai albarka mai amfani. Ka ba mu kuɗin da za mu taimaki addinin musulunci a cikin shi, ya Ubangiji Allah, ka ba mu halak ɗin mu, ka kare mu daga sharrin cin haram. Ya Ubangiji ya Allah, bukatun mu na alkhairi duniya da lahira ka biya mana su, ya Ubangiji ya Allah, ka taimake mu. Albarkacin wannan watan Ramadana, ya Ubangiji ya Allah, ka taimake mu, ka ƙara mana buɗi sosai, ya Ubangiji ya Allah. Wannan sana'an da muke, albarkacin wannan watan Ramadana, ka ƙara mana basira a cikin wannan sana'an da muke, ya Ubangiji ya Allah, ka sa duk trade ɗin da muka shiga mu fita da profit, ya Ubangiji ya Allah, ka ba mu nasara ga wayannan mutanen bayan ga wayannan mutanen Turawa, ya Ubangiji ya Allah, ka dinga ba mu nasara, ya Ubangiji Allah, ka kare mu daga sharrin rug pulling.
Da mu, ya Ubangiji ya Allah, ka ƙara mana jari na capital ɗinmu, ka sa wa capital ɗinmu albarka. Ya Ubangiji ya Allah, ka sa wa capital ɗinmu albarka. Ya Ubangiji ya Allah, ka ƙara mana hasashe da nazarta da ilimi da basira da faɗin ƙwaƙwalwa na wannan abubuwan sana'armu na yau da kullum. Ya Ubangiji Allah, ka taimaki kowa. Jama'a, yau na kawo mana wani abu, za ku gani gashi nan bullish marubozu da bearish marubozu. Bullish marubozu candlestick yana ɗaya daga cikin single candlestick ɗin da muke da su a duniya, wanda most of them ɗinku wasu sun san shi, wasu ba su san shi ba. Shi marubozu, daga jin sunan shi kaji an ce marubozu, ba ka ji an ce in ana so gemu za ka ji an ce kalla wani burzo ne ko me ake cewa a Hausa wuce. To daga ganin sunan ka gani marubozu, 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 ka gane ai abu a cike ne za a ce a Hausance ko menene. To shi marubozu candlestick ne wanda yana da amfani sosai a DEX trading, wanda ya kamata a ce ku kai ka san ko ke kin san wannan candlestick ɗin. Single ne shi, shi ɗaya yake bayyana. Kun san muna da single, muna da triple, muna da kala-kala candlestick, muna da candlestick mai biyu, mai uku, ga su nan dai mai huɗu, har mai biyar ma muna da su. To wannan shi guda ɗaya shi kaɗai yake bayyana guda ɗaya. Kuma shi wannan yana bayyana a uptrend, yana bayyana a downtrend. Amma shi wannan menene amfanin shi? Kafin mu ƙarasa, ina so don Allah kar ku manta da liking, da comment, da subscribe, da sharing, domin comment mai daɗi da liking ɗinku da subscribe ɗinku da sharing yana ƙara min ƙarfin gwiwa domin gobe idan na kawo ga wani abu na ci gaba, promotion, in kawo muku shi. Allah ya taimake mai ba mu sa'a. To shi marubozu yana bayyana a downtrend kuma yana bayyana a uptrend. Shi marubozu gaba ɗayan shi canja yanayin kasuwa yake. Canja matan a DEX trading wasu suna ɗauka da cewa candlestick baya aiki. A'a abokina, ilimi ba ƙarya bane fa. Ilimi ba ƙarya bane. Idan da a ce candlestick bai da wani amfani a DEX trading, da bara a sa shi ba. Shi baturen da ya sa shi yana da basira kuma ya san me yasa ya sa shi. Ba wai sometimes, amma sometimes support and resistance, most of them 100% ya fi aiki a DEX. To amma su ma candlestick ɗin fa suna aiki. Idan ka duba su wata rana za ka ga shi, saboda ai ilimi ba ƙarya ba ne. Idan yanzu na ce ma wannan candlestick ɗin amfanin shi kaza ne, kuma idan ka ga ya fito, in ka je ka duba transaction za ka ga da cewa eh fa kazan nan da na gaya ma shi ya faru, kuma wannan candlestick ɗin ya creating ya fito. To kaga kenan ilimi ba ƙarya ba ne kenan. To shi yanzu wannan marubozu, misali zan muku, ga wannan green, wannan ja. Misali, shi wannan da kuka gan shi green ɗin nan yana bayyana a downtrend ne, ƙasa yake bayyana. Ma'ana kenan lokacin da marubozu green, bullish kenan, bullish marubozu green ya bayyana, yana bayyana a ƙasa ne, ma'ana sai an ɗan yi ƙasa. Idan an yi ƙasa can ƙasa, to a lokacin da ni kuma na zo an yi gama dip, misali an yi bearish, an je ƙasa, an je can ƙasa, kasuwa ta ɗan yi ƙasa, misali kasuwa ta ɗan ƙasa haka, ta ɗan yi ƙasa, misali ta ɗan yi ƙasa, sai na zo ni kuma kawai ina zuwa kawai sai na ga token ɗin nan ai ya ɗan yi minus 30, minus 40 haka, irin minus 60. To ina zuwa kawai sai na shigo da wata dala 500 cikin kasuwan at once, ko kuma dala 1,200 ko dala 1,000 cikin kasuwa. To ina sawa wannan bullish marubozu zai bayyana. Saboda menene? Shi bullish marubozu yana bayyana ne lokacin da masu siya suka fi ƙarfin masu siyarwa. Ma'ana lokacin da aka shigo da kuɗi, aka danno kasuwan da kuɗi, aka shiga kasuwan, lokacin shi bullish marubozu yake bayyana. Ma'ana lokacin da aka danno kasuwan da kuɗi, bayan an gama dip ne, an gama bearish, ko sai aka zo zuwa ɗaya kawai wannan ya shigo da dala 1,000, wannan sai ya shigo da dala 200, wannan ya shigo da dala 100, wannan ya shigo da dala 50, wannan ya shigo da dala 200. To shine a lokacin ake samun bullish marubozu. In kuka lura da cewa bullish marubozu bai da wani wickly a saman shi, bai da wani wickly a ƙasan shi, shi kawai candlestick ne mai kauri kuma mai faɗi.
Za ku ga da cewa shi ba wani wickly a nan, ba wani wickly a ƙasa. Kawai shi candlestick ne wanda yana da faɗi kuma mai babba ne, kauri. Duk lokacin da ga candlestick kalan wannan mai dogo kuma ba wani wickly, shine wani ɗan wannan siririn candlestick da yake ɗan fitowa ɗan sassama haka. To kun gani menene? Marubozu kenan. Kun gane? Shi kuma bearish marubozu yana bayyana ne a lokacin uptrend. Shi kuma menene? A lokacin uptrend yake bayyana. Lokacin uptrend. Misali, ni ne mun zo mun gama sa kuɗinmu, sai kasuwan sai yayi pumping. Da yayi pumping, sai muka zo sai muka fara taking profit. To da zaran mun taking profit muna yi, za ga bullish marubozu ya bayyana, bearish marubozu ya bayyana. Saboda hakan yana nuna ma da cewa fa a'a, yanzu fa cire kuɗi ake a kasuwan, an fara zara kuɗi a kasuwan. Don haka masu siyarwa sun fi ƙarfin masu siya a lokacin, sai bearish marubozu ya bayyana. To a duk lokacin da ga bearish marubozu, kai ma ɗin ka tattara kayanka da sauri ka fita a kasuwan. Lokacin da kuma kaga bullish marubozu ya bayyana, hakan yana nuna ma akwai bullish a nan gaba. To don haka daga wannan bullish marubozu ɗin nan, haka yana nuna ma ka shigo kasuwan da sauri, domin menene? Za a samu bullish. Me ina masu siya sun fi ƙarfin masu siyarwa kenan. An fi ƙarfin masu siyarwa a lokacin bullish ya bayyana na marubozu. Haka zalika idan kuma kaga bearish marubozu ya bayyana, hakan yana nuna maka tattara kayanka ka koma gefe, ka fita kawai daga trade ɗin, za a samu down trade, za a samu bearish mai ƙarfi. Kun ga wannan bearish kenan, ƙasa kenan, wannan bullish kenan, sama kenan. Wannan shi sai kasuwa ta yi ƙasa, a ƙasa yake bayyana bullish, wannan kuma shi a sama yake bayyana bearish. To yanzu za mu shiga cikin DEX Screener ɗinmu, mu duba wani token guda ɗaya, mu ga da cewa wanda ya buga kaza, mu ga da cewa wanne ne bearish, wanne ne marubozu. Gashi nan mun shigo ciki. Yanzu misali nan gashi nan wannan in 24 hours gashi nan 6.8 million yake, kuma 1 hour yana buga minus 12, 24 hours minus 40. Za mu taɓa shi kawai kan shi, ba wai mun je mun ba kan wahala ba. Gashi nan Mimi card ko, gashi nan akwai Mastercard da Visa card. To gashi nan yanzu wannan 598K ko, gashi nan market cap 598K, 24 hours ya buga minus 40, volume ɗin shi 6.8. Ashe volume ne ɗazu na ce kuma market cap 6.8 million. To abin da za mu yi kai tsaye, sai mu tafi gurin chart. An mun tafi gurin chart, sai mu gani wannan gashi nan, misali shi nan mun zo gurin chart, bari mu sa shi a 15 minutes. A 15 minutes muka sa shi. Ga wannan ba shi ba ne, amma ya so ya kama da shi, amma sai dai bari mu samu asalin wanda zai fahimtar da mu. Bari mu je 15 minutes. Yawwa, Allah ya albarka, gashi nan ma ya bayyana nan ma. Kun ga wannan bullish marubozu ne, gashi nan wannan bullish marubozu ne. Saboda menene na gaya ma da cewa wannan ya nuna da cewa a menene? Misali ma bari ma mu yi amfani ko da wannan ne, ko da wannan ne. Ma'ana bullish marubozu ne. Da ya tashi kasuwar ƙasa ta yi anan, gashi nan an samu downtrend anan. Ana samun downtrend kawai ana sa wani kuɗi kawai, sai gashi dama na ga muku a ƙasa yake bayyana. Kawai sai gashi an zo fu bullish marubozu yana bayyana, kawai kasuwa ta haura sama. Daga nan zuwa nan kawai aka samu uptrend. To a nan ma gashi nan still kun gani marubozu ne ya bayyana a nan gurin. Yana bayyana a downtrend yake bayyana. Yanzu gashi nan menene? Alamun bullish ne ya fara. Menene? Green candle ne zai fa sai ga da cewa za a iya samun menene? Uptrend. Shi duk lokacin da marubozu ya bayyana a ƙasa, in dai bullish ne, to uptrend za a yi. Yanzu misali za mu ga da cewa nawa aka saka a nan. Za mu ga da cewa nawa aka sa a nan. Misali yanzu za ku ga da cewa abin da ya kawo wannan bullish marubozu ɗin nan shine wannan wasu kuɗi ne wasu za su iya sawa. Bari ya buɗe saboda network, sha'ani na network. Bari mu ɗan jira shi mu gani. Bari mu jira shi mu gani, sha'ani na network. Bari mu jira shi mu gani. Muna jiran shi, muna jiran shi. Muna so mu samu gurin transaction ɗin ne mu gani menene ya faru, ya aka yi bullish nan ya bayyana.
Kai oh. Wannan ɓacin rai ne wallahi. Bari mu zo da Allah. Raina ya mugun ɓaci wallahi. Bari mu je wannan. Ya za a ce chart ya buɗe transaction? Sometimes wasu token ɗin suna haka. Sometimes kuma network ne. Ina so mana bayani ne gwari-gwari yadda kowa zai fahimta ne shine. Kaga network ko? Network yana ba mu matsala wallahi sosai sosai. To gashi nan ya buɗe shi kuma wannan, bari mu gan shi shi ma. Wannan ma bare mana shi ma ɗin abin da muke so ba da Allah. 3 years. Bari mu nemo wani. Wannan 7 hours 69. Bari mu gani. Wannan shi kuma zai iya ba mu abin da muke so. Ina so bayanin ya fita dalla dalla ne, shi yasa kuka ga na fita a wancan token ɗin. 7 hours wannan zai iya ba mu abin da muke so insha Allah. Bari mu ɗan jira network ɗin mu gani. Shi kawai a taƙaice dai kawai shi Marubozu yana da abu biyu ne, canja kasuwa kawai ne. Shi canja yanayin kawai launin kasuwa yake. Idan ya bayyana a downtrend, bullish ne. Idan ya bayyana a uptrend, bearish ne. Kawai shine canja yanayi, yana canja kasuwa ne shi kawai. Duk lokacin da ya bayyana, in a uptrend ka gan shi yana gaya ma akwai bearish. In a downtrend ka gan shi yana gaya ma akwai menene, akwai bullish. Allah ya sa dai kana fahimta, kuna fahimta. Bari kawai na shiga cikin watchlist ina na ɗauko mana wani, bari mu ɗan yi bayanin shi da Allah. Wancan ma ba ba saboda bayani ne ake so tuƙuru. Ana so ne a samu bayani sosai domin kuma ɗin ku fahimta me nake nufi ne. Duk da dai na san na yi bayani gwari-gwari yadda kowa zai fahimta, amma yana da kyau a ce mu yi misalin shi domin idan ka kalla bidiyon nan ka ƙara fahimtar komai da kyau insha Allah gwari-gwari. Allah taimake bai ba mu sa'a dukanmu. Dex trading gidan kuɗi kenan in ka mayar da hankalinka kuma ka haɗa da addu'a. Ka san komai sai da rabo. Wani za ga ga ilimin ya tara, ga capital ɗin, amma duk token ɗin da ya shiga sai ya ƙi tashi. Menene? Allah ne bai ba shi rabon ba. Wani kuma sai ya ga bai da ilimin, amma duk token ɗin da ya shiga sai dai ga yana fita da 5x, 10x. To rabo ne, kowa rabon shi zai ci. Duk yanda kai da iyawa sai ka zamanto mai rabo kuma. Duk iliminka sai kana da rabo. To Allah ya bai ya ba mu babban rabo albarkacin wannan watan, shine fatan mu. To gashi nan ya buɗe shi kuma. Bari mu yi haka. Bari mu kawo shi 5 minutes ma saboda menene? Kai. Kaga wani chart ɗan burawa. Kun ga wannan Marubozu ne ai. Ga su nan sun jeru. Amma menene, ko wannan ma za mu iya kiran shi, amma dai yayi ƙarami ne yanda muke bayani. Amma gari ga wannan, ga Marubozu bearish, ga bearish Marubozu nan. Gashi nan in kun lura nan uptrend muke, amma da Marubozu ya bayyana a daidai nan gurin, bearish aka samu sosai. Daga nan Marubozu yake, nan Marubozu ne, amma yana bayyana hakan ya nuna ma da cewa wasu sun shiga ciki, wasu sun fita, an taking profit. Sanda aka faɗo tun daga nan almost gashi nan da suna 720, sanda aka zo menene, sanda aka zo almost 600. Kun ga menene, an samu bearish sosai. To bari mu je mu yi kuma na mu nemo na wannan na bullish. A nan ma wannan ne Marubozu ne a nan gurin. Wannan nan ma Marubozu ne. Kun gani shi ma ɗin da ya zo sanda aka ɗan samu downtrend, aka samu uptrend, amma ba kalan uptrend ɗin da muke so ba ne. To kun ga a nan yanzu misali a nan gurin kun ga menene, bullish Marubozu ne a nan gurin. Kun gan shi bullish Marubozu ne. Yana bayyana tun daga nan gurin around 651 ya bayyana, amma sanda aka samu menene, aka samu bullish na 755. To a taƙaice dai shi bullish Marubozu a downtrend yake, bearish Marubozu a uptrend yake. Bearish Marubozu shine ja, idan ya zo yana bayyana ne a uptrend, yana bayyana To kai ma ɗin ka tattara kayanka, kai uwar naka, ka watsin ka tafi. Haka shi kuma in bullish marubozu ya bayyana a downtrend, ka shigo kasuwan da ƙarfi. Kun ga anan gashi nan yana bayyana, wannan candlestick ɗin da aka samu tun daga nan aka same shi. To kun ga menene? An samu bullish a gurin. To Allah ya sa da an gane, an fahimta me nake nufi, jama'a. Allah ya sa da kun gane, kun fahimta me nake nufi. To jama'a, a yau a wannan ne ƙarshen karatunmu na yau. Kafin mu rufe, ina so in ƙara gaya muku da idan dan Allah idan ka kalla bidiyon nan, kuma bidiyon nan ya ma yanda kake so a ranka, ka ji daɗi, to dan Allah kar ka wuce, kar ka wuce, kar ka wuce, kar ka wuce baka mun wayannan abubuwan ba: liking ko comment ko sharing ko subscribe ko addu'a, ko addu'a ko comment ko liking ko subscribe. Domin menene? Duk ƙarfin gwiwa na ne a gare ku gobe idan na zo in kawo muku abubuwa. Kar ku manta mun fara candlestick kenan. Muna da types of candlestick ba adadi. A candlestick sai dai mu bar wasu, duk yin mu sai dai mu bar wasu, ba mu isa mu gama candlestick ba. To amma zan yi ƙoƙari in ga da cewa duk candlestick din da ran kawo mana mai amfani ne. Za mu zaɓa kawai kaɗan a cikinsu, ko guda 20 ne wanda suka fi amfani, very important. Aka ce mun zaɓa guda 20 very important, kun ga za mu yi karatun guda 20 very important. Sauran sai ka je ka faɗaɗa iliminka, ka faɗaɗa bincikenka, kai ma ɗin ka gano su. Saboda a yanzu zama haka bare yiwu ba, ai bare yiwu ka zauna a haka ba. Dolen ka kai ma ɗin ka tashi tukuru, duk inda ilimi yake ka tashi ka je ka nema. Domin menene? Idan aka ce yau ka san wannan abin kuma ka zauna a ka sani, baka je ka san da cewa kullum ana ƙara improving din education ba ne, to ka kai an bakka a baya, an bakka a baya. To gaskiya dole ka tashi kullum ka ringa faɗaɗa iliminka, ka ringa bincike. Bincike a wannan harkar mun dole ne, compulsory ne, dole ne. Kuma diran da ka ce kai wai ka san wai karatun yau, don haka ba za ka nema na gobe ba, to an barka a baya. Sai ka je a baka ka ta amfani da tsohon yayi, bayan kuma an canja yayi, wannan sabon yayin ake amfani. Allah ya taimake mu, ya ba mu sa'a. Albarkacin wannan azumi, Allah ka ba mu lada mai albarka. Kuma ina baran addu'o'inku, ina son addu'a. Bukatuna na duniya da lahira Allah ya biya mun, kuma ɗin Allah ya biya muku. Duk wani musulmi da yake son bukata, yake da bukata, ko ma na menene, yana cikin talauci ne, a'a arziki ne, a'a aure yake so, kuɗi ne, a'a kaza ne, damuwa kaza kaza, dukan mu Allah ya biya mana bukatunmu duniya da lahira albarkacin wannan azumi, watan Ramadana. Thank you everybody, goodbye.